Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'ummar annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na bakwai. An Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu. Daga baban Ruqayya, alkunyarsa kenan, shine Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kala, haƙiƙa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa wannan magana, ƙulna, Tamim ibn Aus dari sai ya ce, sai muka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, liman, to nasihar gawa? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lillahi, nasiha ne ga Allah, wa likitabihi, kuma nasiha ne ga littafinsa, wa li rasulihi, da kuma manzansa, wa li a'immatil muslimin, sannan nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Rawahu Muslim, wannan hadisin al'imamu Muslim ne ya rawaice shi. Abin da yake nufi da nasiha ga Allah subhanahu wata'ala shine bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da bauta masa shi kadai ba tare da an yi shirka zuwa gare shi ba. To idan mutum ya tsantsanta tauhidinsa ga Allah, ya kyautata biyayyarsa da imaninsa ga Allah, to yayi nasiha zuwa ga Allah. Sannan nasihar mutum zuwa ga littafin Allah shine imanin mutum da littafin Allah da kuma riƙatar abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarinsa cikin Alkur'ani tare da gasgatawa, da kuma aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya masa umarni da ya aikata a cikin littafin nasa, da kuma nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa mutum ya bar shi a cikin littafin nasa. To idan mutum ya yi haka, ya yi nasiha da littafin Allah subhanahu wata'ala. Haka zalika nasiha zuwa ga manzannin Allah subhanahu wata'ala shine tsantsanta biyayya zuwa ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa da sauke duk wani haƙƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora akan mutum na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum yayi haka, shine za a ce yayi nasiha zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan nasiha zuwa ga shugabannin musulmi shine ɗora hannayensu zuwa ga abin da yake shine na daidai ta hanyar da shari'a ta tanadar, hanya da take nagartacciya, ba tare da yi musu mummunar addu'a ko yi musu jafa'i ba. Idan mutum ya yi haka zuwa ga shugabannin al'umma, to ya yi musu nasiha. Haka nasiha zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya shine nusar da su zuwa ga abin da yake shine mafi a'ala gare su a rayuwa. Lokacin da mutum yake aikata ba daidai ba, a nusar da shi ya daina. Lokacin da mutum yake aikata daidai, a zaburar da shi, a ƙara masa ƙarfin gwiwa, a zabure shi, a ƙara masa ƙaimi gurin ci gaba da aikata ayyuka da yake yi na alkhairi. Wannan shine nasiha zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.